Zuciyar ɗan adam yadda take bugawa tun yana cikin uwarsa, zuciyarsa take bugawa. Za ka samu duk wadda aka ce ma yau shekaransa 70 a raye, a shekara 70 ɗin nan ko bacci yake zuciyar tana bugawa. Wani inji aka taɓa yi ya ɗauki wannan shekarun bai tsaya ba? Allah ya tambayi bayi game da ruwan da suke sha: afara aitumul ma'a alladhi tashrabu. Duk yadda duniya ta ci gaba a harkan technology, har yau da ruwan Allah ake aiki. Shuka da yake tsirowa mu ci abinci, afara aitum ma taharthun. Allah ce ku bar labari game da shuka da kuke yi abinci. Duk dabara, duk fasahar da ake da ita akan harkar noma, in ka shuka irinka a ƙasa sai dai addu'a. Baka isa ka ce kana da dabaran da zai fito da irin ba. Duk dabaran sai irin ya fito tukunna a yi. Allah da ya zo tambayan bayi sai ya ce wannan shuka da kuke yake tsirowa, Allah sai ce a fara'aitun ma taharthun a antum tazra'unahu, ko kuke tsirar da shi, am nahnu zari'un, ko mu muke tsirar da shi? Ko ministan harkokin gona in ya shuke gonansa, fitowar amfanin wallahi sai dai addu'a. Ba shi da wata dabara da zai tsiro da wannan irin. Dukkan waɗannan ababa sun isa su bayyanar da cewa akwai Allah. Idan da ɗan adam yana da wani ƙarfi, yana da wata dabara na iya fuskantar ƙalubalen rayuwa, to da mutuwa zai fuskanta, domin ita ce mafi girman barazana a kan shi. Me yasa duk duniya kowa ya yi collapse, ba ma wadda yake tunanin ya kamata a sha kan mutuwa, tare da cewa ita ce babbar musifar da ta damu ɗan adam? Dole tun da ana mutuwa, shugabannin ƙasashe suna mutuwa, manyan likitoci suna mutuwa, manyan masu arzikin duniya suna mutuwa, tabbas akwai wadda ya fi ƙarfin kowa, wadda yake kashe kowa. Inda akwai wata dabara, to da ba jirgin sama ne damuwanmu ba, da ba mota ce damuwanmu ba, a ɗauki mataki akan mutuwa shine damuwanmu. Tun da wannan abin ya gagari kowa, ya nuna akwai wadda ya samar da wannan tsarin, tun da duk ƙarfin da aka samu a duniya har yau ba a samu wadda ya iya tsayar da wannan tsarin ba. Jama'a, yadda rayuwarmu take gudana ya nuna mana akwai Allah. Yadda rayuwarmu take gudana, irin tsarin da Allah ya ba mu, walaqad khalaqnal insana fi ahsani takwim. Allah ya ce mun halicci dan adam a diri mafi kyau, kamar yadda malam ya ambata.